Da a ce za a baka dukkan jin daɗin duniya, ya ishe ka takaici da kuka idan ka tuna cewar ka ganka ne kwatsam.
Daga ina kake kuma ina za ka koma?
Baka san lokacin zo wannan duniyar.
me yasa Haka zalika ranar da za ka
waɗannan tambayoyin masu ciwo masu sanya idaniya ta yi ƙwalla, ɗan adam ya rikice ya rasa menene hakikaninsa. Wane ne ya halicce ni? Kuma wanda ya halicce ni, menene hikimar da ta sa ya yi ni? Mai yasa wasu mutane da na riska a wannan duniyar yau babu su? Me yasa wasu mutane a da na zo nan duniyar babu su, yau aka same su? Me yasa wasu mutane da na sani a da suna da ƙuruciya, suna da walwala, suna kazar-kazar, amma yanzu sun tsufa, sun yi furfura, sun takwarkwashe, sun waye gari suna magana muryarsa tana makirkita, dukkan dama ta ƙwace musu, sun zama ababen tausayi, yayin da wasu daga cikin ma tunaninsu da kalmominsu suka koma irin na ƙananan yara, ba su da bambanci da yaro ƙarami sai kyan jiki da munin. Shin ni ma wata rana haka zan koma? A duk lokacin da kaga an wuce da makara, an tafi da wani mutum za a binne, ko kuma ka ji labarin wani mutum da ka sani ya mutu, hankalinka zai tashi, ka riƙa tuna cewa ni ma fa wata rana zan mutu. To fa waɗannan tuna-tunanin idan aka baka da su, sun ishe ka tashin hankali, sun ishe ka baƙin ciki a wannan duniya. Allah subhanahu wata'ala ya warkar da ciwon da ke zukata ta hanyar saukar da Alƙur'ani mai girma, wanda yake ɗauke da labarin waɗanda suka wuce da labarin waɗanda za su zo, wanda yake ɗauke da labari na hikimomi da azanci da maganganun annabawa, wanda yake ɗauke da saƙo mafi girma wanda zuciya take buƙata, shine saƙo akan dalilin zuwan ɗan adam duniya da kuma bayani akan makomar ɗan adam bayan ya bar wannan duniya. Duk da irin wannan tasiri da littafin Allah yake da shi wajen gina farin ciki a zuciyar ɗan adam ko kawo masa da baƙin ciki, an waye gari a yau mutane da dama ba sa amfanuwa da wannan littafin saboda jarabar san duniya ya mamaye zukatansu. An jarabi wannan al'ummar da masifar san kuɗi. Menene dalilin da ya sa mutane suke fifita kuɗi akan komai, suke tunanin kuɗi zai ba su kowane irin farin ciki da kowane irin jin daɗi? Na'am, na ga wani rubutu da wani mai hikima yayi inda yake cewa kuɗi yana iya siya maka gado amma ba zai iya siya maka bacci ba. Kuɗi yana iya siya maka agogo amma ba zai iya siya maka lokaci ba. Kaga kenan ga mai hankali duka farin ciki da walwala suna hannun Allah ne subhanahu wataala. Amma mutanen wannan lokacin sun gina farin cikin su da jin daɗin su ne akan kuɗi. Shi yasa aka gwara tunanin su, aka cakuɗa lamuran su, suka wai gari suna iya kashe juna saboda samun kuɗi, suna iya cin mutuncin juna da yi wa juna ƙazafi da keta alfarmar juna, duk ta dalilin kuɗi, kuɗi, kuɗi. Wanda wannan kuɗin shine sirrin tashin hankalinsu da musibar su a wannan duniyar. Wannan kuɗin shine abin da ya cire musu kowane irin jin daɗi, ya jaza musu kowane irin bala'i. Inda a ce na san cewa yayin da kasancewa ba zai ka rayu a wannan duniyar ba sai da kuɗi, tunaninka na iya baka cewa bari kai ta neman kuɗi har ƙarshen rayuwarka, bari ka bar komai ka nemi kuɗi, saboda ba zai ka rayu a wannan duniyar ba sai da kuɗi. Sai dai kwantar da hankalinka, baka buƙatar komai na daga wannan duniyar, baka buƙatar kuɗi sai gwargwadon abin da zai baka natsuwar da zaka bauta wa ubangijinka. Kuɗaɗe yan kaɗan waɗanda zaka gina gidan da zaka shiga, kuɗaɗe yan kaɗan waɗanda za su magance yunwa cikinka da ta iyalinka, su ba ku sutura, su ba ku aminci, su biya buƙatun ku na yau da kullum, sun ishe ka rayu a wannan duniyar a matsayinka na wanda ka zo ba ɗan ka zauna a cikinta ba. Baka buƙatar yin manyan gine-gine, baka buƙatar a nuna ka da yatsa a ce ka fi kowa kuɗi a unguwarku, baka buƙatar a lissafa ka a cikin manya-manyan mutane da ake darattawa. Domin kuwa dukkan waɗannan abubuwan da na lissafa maka ba za su taɓa baka farin cikin da kake nema ba. Farin cikinka da natsuwarka da walwalarka yana cikin bauta wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala wanda ya halicce ka domin ka bauta masa. Idan ka fahimci wannan, za ka gane cewa kana matuƙar yawaita wata addu'a wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yawaita ta, wacce Allah ya ambace ta a cikin Alkur'ani, inda Allah yake cewa fa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kana buƙatar yawaita wannan addu'ar, ya Allah ka ba mu mai kyau a duniya, ya Allah ka ba mu mai kyau a lahira. Idan aka azurta ka da neman halaliyarka dare da rana, aka datar da kai da bautawa Ubangiji subhanahu wataala wajen yin dukkan abin da Allah ke so gurgurdan iyawarka, tare da nisantar dukkan abin da Allah subhanahu wataala ya hane ka, ba shakka an baka mai kyau a duniya, an baka mai kyau a lahira. Idan har kai dace ka samu wannan damar wacce na ambata maka, ba shakka ka gama samun farin cikin duniya kuma ka kuɓuta daga dukkan bakin ciki da wannan duniya. Domin zaka rayu ne a cikin wannan duniyar tsakanin mutanen da suka rasa komai da komai, alhalin suna zaton sun samu komai. Mutane ne da ke rayuwa tsakanin farin ciki da bakin ciki, mutane ne da ke rayuwa tsakanin alfahari da akwai da kuma bakin cikin babu. A daidai lokacin da wani sai yake tutiya cewa ya samu mulki, amma kuma Wataƙila ya rasa kuɗi. A daidai lokacin da wani sai ke tuti ya samu kuɗi, amma kuma an jarabe shi da san mulki bai samu ba. A daidai lokacin da wani ya haɗa duka biyun, ga kuɗin ga mulkin, amma kuma ya rasa ƙuruciya. A daidai lokacin da wani ya haɗa duka ukun, ga kuɗin ga mulkin ga ƙuruciyar, amma kuma ya rasa lafiya. Yayin da wani ya samu dukkan abin da na lissafa maka, amma kuma ya rasa zaman lafiya da aminci. Dukkan waɗannan maganganu na hikima da na yi maka, maganganu ne da nake maka su domin ka fahimci haƙiƙanin mecece wannan duniyar. Ba wajen jin daɗi ba ce, waje ne da ɗan adam zai ke ƙunsa baƙin ciki da tashin hankali, waje ne da ɗan adam zai ɗauki darasi na rayuwa a koda yaushe cikin wahalhalu da suke shuɗewa a cikin rayuwarsa ta yau da kullum. Ka kasance a cikin ibada a koyaushe, ka yawaita addu'a a kowane lokaci, ka taƙaita wa kanka buri, ka san cewa baka zo don ka zauna ba. Wannan zai taimaka maka wajen ka rayu ‘yantacce a cikin wannan duniyar. Ka rayu kana mai kuɓuta daga dukkan bauta ta wani Allah. Wannan zai sa ka rayu a can ƙololuwa yayin da mutane ke ƙasa da kai. Kana hangen kai komansu suna tafa gamniya, amma kai kuma kana cikin natsuwa, kana cikin kwanciyar hankali.
Ta mai da su cikin ƙasa. Mutuwa ta canza ma wasu mutane daga rigunan da suka sa, ta mai da su cikin likafani. Mutuwa ta canza ma wasu mutane daga kyakkyawan jikinsu ya zamanto fatun jikinsu su ne makwabtansu cikin ƙasa. Ba sa iya amsa kiran wani mutum da zai kira su a duniya, ba sa iya jin kiran kowa da zai kira su. Sun kasance sun fi kowa tsawon buri da dogon buri da rayuwa. Sannan su ne suka bar guraben gidajensu, ga su nan ana kallo ba abin da za a yi da su, ba su da iko akan komai, da 'ya'ya da mata da dukiya da dukkan abin da ya mallaka ba su wadatar da su ba ranar tafiyarsa zuwa lahira. A lokacin da umarnin Ubangiji ya zo masa, ya wayi gari kabari shine ɗakinsa, ya wayi gari dukiyarsa kuma an gaje ta, ya wayi gari matansa sun auri wasu mutane, ya wayi gari 'ya'yansa sun watse, ya wayi gari musifar mutuwa ta ishe shi a cikin kabari. Wa'adin da Allah ya yi masa na azaba ko na rahama ya tabbatar da shi a cikin kabarinsa. Allah tabaraka wa ta'ala yake ce masa, tsammani kake da na halitta ka dan wasa, kuma tsammani kake da ba za ka dawo gare ni ba? Ka kai dan uwana bawan Allah, kana tuna ranar da mutuwa za ta girbe ka? A wannan rana babu mai ƙarfi, babu wani mai dabara da zai iya tunkuɗe maka wannan rana. A wannan ranar kuma nadama ba ta yi maka amfani, ta lokaci baka gyara ba. A wannan rana za ka shiga lahira, za ka fuskanci hisabi a wajen Allah. Idan baka yi aiki ba kana da sakamako mummuna, idan ka yi kyakkyawan aiki kana da lada. Shin ka yi tanadi domin tsayuwa gaba ga Allah tabaraka wa ta'ala? Kana da tsananin buƙata matuƙa wajen tsayawa gaban Allah, domin haka kai tanadi. A wannan rana mutum yake tunawa tsayuwarsa gaban Allah tabaraka wa ta'ala, zai tuna rauninsa, zai tuna gajiyawarsa, zai tuna kasawarsa da bai yi aiki ba. Bawa zai tsaya gaban Allah da talauci da kaskanci, ba shi da abin da zai iya yi, zunubi ya kewaye shi, kurakuransa sun haɗe shi masa. Ya tsaya a gaban Ubangiji mai tilasta sammai da ƙasai su yi masa da'a. Ya tsaya a gaban wanda yake mai ƙarfi mai rinjaye. Ya tsaya a gaban mabuwayi mai tilastawa. Babu shakka wanda girma ya tabbata gare shi da tilastawa shine Allah. Al'amari dukka nasa ne, girma nasa ne, buwaya ce tasa ce, rinjaya tasa ce. Bawa mai rauni ga zunubai ya tsaya a gaban mai tilastawa, wanda ya zamanto komai baya iya ɓuya a gabansa, shi Allah tabaraka wa ta'ala, cikin samai da ƙasai. Kuma komin karantar abu Allah tabaraka wa ta'ala da komin girmansa kuma Allah zai zo da shi. Bawa zai tsaya a gaban Allah, Allah mai yawan karɓan tuba. Duniyarsa ta gushe, shi bawa ya bayyana a gaban Allah bai da ƙarfi, bai da dabara, mulki ya tafi, duk wani mai mulki mulkinsa ya tafi, duk wani mai fawa fawarsa ta gushe, duk wani mawadaci mawadatarsa ta tafi, duk wani mai ƙarfi ƙarfinsa babu. Babu abin da ya rage sai raunin ɗan adam da ƙasƙanci da talauci idan bai yi imani da Allah ba, bai yi aiki na gari ba, in dai bai samu afuwar Ubangiji ba tabaraka wa ta'ala. Allah ya bayyana wannan cikin Alƙur'ani yana cewa kun zo mana ɗaiɗaikunku kamar yadda muka halitta ku ɗaiɗaiku, kun bar dukkan abin da muka wadata ku a bayan ƙasa, a baya wato a duniya, a bayan bayan ku. Khalifa Mahadi ya shigo masallacin manzon Allah wata rana, sai dukkan mutane suka tashi suka tsaya masa, sai wani malami da ake kiransa Ibnul Abi Za'ab, wato shine ya ki tashi, ya zauna a inda yake zaune. Lokacin da shi shugaba Amirul Mu'minin Mahadi ya wuce, Sai wasu da 'yan kanzagi da suke bayansa sai suka ce, mai yasa ka ki tashi bayan Amirul Mu'minin ya shigo? Yake cewa na tuna faɗin Allah ne tabaraka wa ta'ala, shi yasa na ki tashi. Allah a inda yake cewa ranar da mutane za su tsaya a gaban Allah, ina jiran wannan lokacin ne ba tsayuwar Amirul Mu'minin ba. Mahadi ya ce ya ishe ka, kada ka ƙara wata magana, wannan magana duk da ka yi ta ta tsayar da gashin jikina ya kasa kwantawa saboda tsorita da na yi. Matsaya ce wacce take mai girma, matsaya ce wadda ƙarfi baya iya amfanarka, matsaya ce wanda duk wata alaƙarka da wani ta katse, matsaya ce wacce za a tsaya a gaban Allah baka da wani wanda zai taimake ka. Dukkan mataimakanka azzalumai da suka taya ka, ka zalunci mutane a wannan duniya, ka zamanto jabbari, waɗanda suka sayar addini da duniyarsu, waɗanda suka sayar rayuwarsu da duniyarsu, suka yi maka da'a cikin saba ma Allah don mulkinka da kake yi, a wannan rana za ka sani a wace igiya za ka rataya, igiyar zuwa jahannama ko igiyar zuwa aljanna, babu wanda zai taimake ka. Ubangiji ya faɗa cikin Alƙur'ani yana cewa za a fito da ku gaba ɗayanku daga cikin ƙasa, masu raunana waɗanda suka yi rauni suka bi wasu mutane don wadata ko don mulki, suka yi saɓan Allah suka lalace, za su rinka faɗi a wannan ranar, su rinka gaya ma shugabanninsu da suka bi su suka yi masu ɗa'a, suna cewa ai mun kasance muna muku biyayya a duniya, ga yanzu azabar Allah ga ta a fili, shin za ku iya wadatar da mu da wani abu daga wannan azabar Allah? Za su amsa musu su ce ai da za mu iya shiryar da ku da mu ma mun shirya, saboda haka yanzu duk ɗaya ne akan mu da mu da ku, ko ku yi kuka ko ku yi haƙuri, duk ɗaya ne da mu da ku, ba mu da makawa sai mun shige cikin wannan azaba. Wannan matsaya ce wacce take tona asiri, matsaya ce wanda take tonar da asiri da dukkan wata dabara, matsaya ce wadda take bayyanar da dukkan wani lalatacce, matsaya ce wanda take wulakantar da wasu munafukai waɗanda suka yi sallah suka yi komai amma ba su wa'azantu da wa'azin Allah ba, sun kasance suna saba ma Allah cikin ibadarsu. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai ya ce bawa zai gamu da Allah a ranar tashin alkiyama, sai Allah ya ce masa ban girmama ka ba, ban baka shugabanci ba, ban aurar maka da mata ba, ban fore maka gida da dukiya ba, ban baka abin hawa ba, sannan na barka kake shugabanci akan mutane. Mutum da kansa zai ce ya Allah duk kamin wannan. Sai Allah ya ce masa to me kake tsammani, ka yi sakankance akan cewa zaka gamu da ni? Ai baka sakankance zaka gamu da ni ba, shi yasa da na baka kai ta aikata munanan ayyuka. Sai ya ce ya Allah na yi imani da kai, na yi imani da littafinka, na yi imani kuma da manzanninka, na yi sallah kuma na yi azumi, na yi sadaka, na yi kirari, na yi yabo akan ka gwargwadon hali. Allah zai amsa masa ya ce ai Allah ba abin da yake buya a gare shi a wannan lokaci, a yanzu zan tada mai shaida a kanka. Sai mutum ya fara tunani waye zai yi shaida a kansa, wane ne wanda zai bashi shaida a kansa? Allah zai nade harshen sai ya hana shi magana, sai Allah ya ba da umarni akan cinyoyinsa da naman jikinsa da ƙasusuwansa. Allah ya ce ku yi magana, ku kuke tare da shi, domin in yanke masa uzuri, dan dole zai haɗu da fushina a yau saboda ya saba ma Allah. A ranar ne dukkan jikinka za su ba da shaida, zakarinka zai ce ya yi zina, kafafuwarka za su ce sun yi tafiya, hannunka zai ce ya taɓa, harshenka zai yi magana. Allah zai yanke ma uzuri domin ya tura ka cikin wutar jahannama ya tabbatar da fushinsa kuma akan ka. A ranar da ake tsayuwa, ranar da ake bijirowa ga mutane, a wannan lokaci saututtuka sun yi rauni, babu mai iya yin magana, babu abun da kake ji a filin tashin alkiyama sai dai takun mutane sab sab kawai, kowa yana tafiya zuwa inda Allah ya kira. Fiskoki duk sun yi kaskantar da kai ga Allah mabuwayi rayaye da wamamme. Allah ya ce duk wanda ya ɗauko zalunci ya taɓe a wannan rana, ba zai shige aljanna ba. Za a bijiro da mutane a gaban Ubangiji safu safu. Allah zai ce musu kun zo gabana kamar yadda na halitta ku farkon marra ɗai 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 ɗai, ai kun raya a duniya cewa babu wani alkawari da za a yi na tada ku. Wannan matsaya ita ce matsaya ta gaskiya, matsayar da take lalatar da duk dukiyar ɗan adam ba ta amfani, ƙarfin ɗan adam baya amfani. Zai tsaya a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala domin Allah ya tambaye shi, zai tambaye shi akan kuɗinsa, zai tambaye shi akan rayuwarsa, zai tambaye shi akan mulkinsa, zai tambaye shi akan dukkan al'amura. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya ce za a zo da ɗan adam a ranar tashin alƙiyama, zai zamanto wani mai rauni kamar auduga, bai da ƙarfin komai. Za a tsayar da shi a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya ce masa na baka kuɗi, na wadata ka, na ni'imta ka, na maka komai, me kai da abubuwan da na azurta ka da su da ni'imar da na maka? Zai ce ma Allah, ya Allah na tara su na ɓoye, na ajiye su na ɓoye, amma na baro su a can, Allah ka mayar da ni zan dawo maka da su. Sai Allah ya ce ina? Allah ya ce a Mai ka kaddamar, mai ka gabatar da na baka su? Zai sake maimaita ma Allah irin wannan magana, ya ce ya Allah, ka ban kuɗi, na tara su, ban yi amfani da su idda ya kamata ba, na tara su, na aje, na baro su a can duniya. Allah, ka mai da ni, zan dawo maka da su. Daga nan ne za a ga cewa bawa bai iya gabatar da wani alheri ba. Daga nan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a ingiza shi zuwa wutar jahannama. Allah ka tsare mu. Wannan matsaya ce ta ranar tashin alkiyama wanda tambaya take kasancewa tsakanin bawa da ubangijinsa. Duk wanda ya rayu a wannan duniya yana tuna irin waɗannan matsayi, babu shakka zai tsaya ya ciyar da dukiyarsa zuwa ga Allah, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata, yana cewa, yana ba da labarin halin wasu mutane cewa mu mun ciyar saboda muna jin tsoron wani wuni, wunin da yake da azaba a cikinsa. Ya ku ƴan uwana cikin addini da aƙida, babu wani daga cikin mu face ya tuna irin wannan matsayi a gaban Allah, ko kuma ya tuna irin wannan matsayi a ranar mutuwa, ya tuna irin wannan matsayi a bayan mutuwa, a lokacin da ya wulakantar da farillai, a lokacin.